Allah ya albarkaci tsohuwar jarumar Kannywood Abida Mohammed da samun ɗa namiji, an raɗa masa suna Almustapha. Abida ta haifu a ranar Asabar 11 ga watan Yuli na 2020 a gidanta da ke Lagos. Majiya ta shaidawa mujallar fim cewa yaron da mahaifin suna cikin koshin lafiya. Muna fatan Allah ya raya Almustapha cikin aminci kuma ya sa mai cikan iyaye ne. Amin. Ita ta yi Abida ta auri mijinta na biyu ne mai suna Almustapha Abubakar, wadda soja ne mazaunin jihar Lagos a ranar Juma'a 26 ga watan Janairu na 2018. A lokacin da aka ɗaura auren yana bakin daga a jihar Borno, inda sojojin Najeriya suke yaƙi da ƙungiyar Boko Haram. Wato sunansa ne aka naɗawa ɗansu. A aurenta na farko ta auri producer Hamza Muhammad Ɗan Zaki, shugaban kamfanin shirya fina-finai na Home Alone Production, amma sai Allah ya yi masa rasuwa bayan shekaru. Akwai 'ya'ya tsakaninsu. Bayan rasuwar Hamza, Abida dai ta shafe shekaru da dama tana zawarci, amma ba ta dawo harkan fim ba har ta sake yin aure. A lokacin zawarcin nata ta zama marubuciyar littafin hikaya kuma memba ce a ƙungiyar mata marubuta. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi.